Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Wani Hanin ga Allah. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Kin ga yana musguna min? Tun da kika tashi a gidan nan, to akwai bayin Allah na gari salihai masu karamci da sanin ya kamata kamar babanki. Jinta kawai Samha take, amma ita kam ta ƙudiri abubuwa da yawan gaske akan maza. Ta yi ma kanta alƙawarin cire duk wata sabga da za ta haɗa ta da ɗa namiji ko waye shi, su yi rayuwarsu ita ma ta yi tata. Inda a ce ɗa yana auren babansa, to tabbas Samha na ɗaya daga cikin wanda za ta auri nata uban. Har yau bata ga uba mai tarairayan matar shi kamar yadda nata uban ke wa ummanta ba. Rayuwarsu har burge ta yake, kullum ba ta da burin da ya wuce ita ma ta ga mijinta na ba ta kulawa kamar yadda ta ga ana yi a gidansu. Sai dai kash, ba a je ko ina ba Sahabi ya nuna mata ainihin kalar maza da yadda suke a waje da kuma bayan an shiga daga ciki. To, kin ƙara lulawa duniyar tunanin da kika saba ko? Murmushi Samha ta yi kawar da tambayar ummanta ta yi, ta mayar mata da tata tambayar. Umma na, ina za ki na ga kina naɗa niƙaf? Umma ta ce, zan je duba Baba Atika ne, kwana biyu bata ji daɗi ba. Zuruf Samha ta koma ɗaki ita ma ta ɗauko hijabinta. Umma na, jira ni mu tafi tare mana. Umma ta kalli yadda take wani rawar jiki na sa hijabi. Ta ji yawo. Zan ce kina gaishe ta, ki yi zamanki, ke da kike idda bai kamata kina fita ba. Sama ta ɓata rai tana kallon Umma. Ni fa ba wata idda da nake yi wallahi. Ni ban da iddar kowa a kaina. Ta yi maganar kuma ta koma gefe tana ci gaba da ɓata ranta. Ba na son shashancin banza wallahi. Da ilimin ki ai, kuma kin san me nake nufi. Sama ta yi dariya ta kalli umman nata. Tunda kin ƙi ki yarda shikenan mu ban magana. Amma gaskiya sai na bi ki Umma. Ni ban taɓa jin inda aka ce in mutum na idda ba zai iya fita ba. Umma bata ƙara tanka mata ba, ta san gaskiya ta faɗa, sai dai mamakin maganar ta ta farko da take. Suna tafe a hanya Umma na ta nazarin maganar Sama, wai ba ta da iddar shi a kanta. To me hakan yake nufi? Ganin ba ta da amsar tambayar kawai ta share. Tun zaman majalisar bai je ko ina ba Sahabi ya fara jin cikin shi na ƙullewa. Da ya ƙulle ya tara iska sai ya fakaici ido ya karkace. Haka yayi ta sakin tusa, Allah ma ya taimake shi ba wari. Iya daurewa Sahabi ya daure kam, da dai ya ga ba sarki sai Allah, ya sallama da abokan shi ya kama hanyar gida. Duk a tunanin abokan sun sha maganin da ya banka ma cikin shi ne suka fara aiki, suka rinƙa shaƙiyancin su. Shi dai ya kama gaban shi yayi gida. Shi kaɗai ya san irin tsalle-tsallen da ake mishi a cikin cikin shi. Abu kamar wasa kafin Sahabi ya kai gida yayi fata-fata da zawo, hakan ma a guje ya ƙarasa gida. Ko buta bai nema ba ya afka ban ɗaki. A daren ranar kowa ya ɗauka Sahabi ba zai kai labari ba. Baya cikakkiyar minti 10 cikin bai motsa masa ba, sai da yayi laushi sosai tukun Malam Audu ya jiƙo ɗan jiƙe-jiƙen da ba ka taɓa rasa mutanen da da su ba, aka bashi ya sha. Cikin hukuncin Ubangiji bai ƙara zagayawa ba, sai ma wani bacci mai daɗi da ya awon gaba da shi. Tunda maganar sakin Samha ta zaga gari, maza da yawa suka wasa wuƙarsu, wasu ma sun fita sanin adadin kwanakin da ta yi a gida. Jira ake kawai kwanakin iddarta ya cika su afka su ma. Take-taken mutanen gari da Samha ta fara gani shi ya sa gaba ɗaya ko ƙofar gida ta daina fita. Kullum tana gida, ta yi girkin abinci, ta yi karance-karancen takardunta da ta yi jarrabawar gama sakandare cikin shauƙin son abin. Kamar da wasa, wata rana suna zaune a tsakar gida suna shan iska, Samha ta kalli babanta. Babana, daga can inda yake kwance, mafici a hannun shi yana fifita, abinka da lokacin zafi. Na'am Samhata, ya aka yi? Ya yi tambayar da kulawa. Baba, da zaman nan da nake, me zai hana na koma makaranta in ci gaba da karatuna tunda result ɗina ya yi kyau? Shiru baba yana nazarin maganar ‘yar tashi. Can bayan ‘yan mintuna Samha ta sha ba zai magana ba, ya nisa ya gyaran murya tukun. Maganar ki abin dubawa ce, zan yi tunani a kai sai mu ga ya za ta kasance. Da murnarta Ta yi wa baban nata godiya. Bata wani ƙara jimawa a wajen ba ta tattara takardunta ta yi wa iyayen nata sallama ta shige ɗakinta Sakna. Tun ranar da suka je gidan nan ne Sakna ta daina kula Salim. A cewarta ya ga wulaƙancin da ‘'yan uwansa suka yi mata amma bai tsawatar musu ba, sai ma ita da ya ba rashin gaskiya a gabansu. Mutum ne shi mara son hayaniya, ko da suka dawo gida da ta yi ta mishi ƙorafi da Tijara, haka ya sauke duk wani pride ya bata haƙuri. Amma da yake gidahumanci na damunta, sai cewa ta, "Ai kowa ya san ina da gaskiyata, munafurci ne ya hana kowa da ke wajen magana ai." Kallonta Salim ya da mamaki ƙarar a fuskar shi. Me yake nufi da munafurci? Sakna, har da uwata fa a wajen kike faɗin magana da ta zo bakinki. In ma baki girmama yayyena ba, kya girmama uwar da ta haifar miki miji ai. Ya tsina baki Sakna tai haɗe da ɗaga kafaɗunta duka biyu. Wannan kai ta shafa ba ni ba. Duk inda gaskiya take dole a faɗe ta. Nanne ai tana kallon Sajida ta yi min rashin mutunci kuma bata tsawatar mata ba. Kaga dole in ce munafurci. With shock Salim ke kallon Sakna ya ƙara repeating tambayar shi kai tsaye. Waye munafikin wai da kike ta magana a kai? Kanta tsaye ba tunanin komi ta ƙara maimaitawa ita ma. Da su biyun nake, kuma ai su ne manya a wajen. In Salim ya fahimta da kyau, Sakna na nufin Nene da Hajiyar Umar su ne munafukan kenan. Bai san sa'ad da hannun shi ya kai kan fuskar Sakna ba. Kururuwarta da zage-zagen da take su suka dawo da shi hayyacin shi daga mugun rufewar da idanun shi suka yi. Ba inda baya rawa a jikin shi tsabar fushi. Bai cika fushi ba sam, duk kuma ran da yayi fushi abin yana zama abin tsoro ga kowa. Da yatsar shi ‘yar manuniya ya nuna ta, ran shi ɓace, ji yake kamar ya rufe ta da duka ko zuciyar shi za ta sauka. Ki tashi ki bar min gida tunda baki san darajar wadda ta haifi mai gidan ba. Ban da butulci irin naki, ba dan nan ba an gaya miki ke sa'ar aure na ce, to na gaji da ke da kuma rashin tarbiyyar ki. Wallahi na sauko na dawo na iske ki a cikin gidan nan sai na sauya miki kamanni. Fuhu Salim ya fita a ɗakin ƙirjin shi na rirriƙe mishi. Matsalar shi kenan in yayi fushi mai yawa. Gaba ɗaya ƙirjin shi riƙewa yake har numfashi ya nemi gagarar shi. Yayin ya fita daga ɗakin, Sakna ta yi shiru, hankalinta in yayi dubu ya tashi. Ita ko da wasa ba ta fatan ta rasa Salim. Da ta tuno warning ɗin da ya mata kuma ta san sarai zai iya aikata duk abin da ya ce. Da gudu gudu sauri sauri ta saka riga sai ɗan kwali, key ɗin motar ta ta ɗauka da wayarta, har ta kai ƙofa ta dawo da gudu ta ɗauki ATM card ɗinta ta fita da sauri. Dama ba a maganar lulluɓe. Allah ka raba mu da wayewar da za ta kai mu wuta. Da mugun gudu ta ja motar ta fice daga gidan. Duk da sun san halinta ne guje-guje a mota, amma gudun yau ya fi na kullum, abin har tsoro ya ba su. Ba su gama fita a mamakin su ba suka jiyo ringing ɗin ƙararrawa da ke nuna mai gidan na buƙatar ganin ma'aikatan gidan gaba ɗaya. Jikin kowa a sanye duk suka ajiye abin da suke suka nufi ainihin inda suke ganawa da mai gidan. Kowa mamaki yake akan kiran gaggawan nan tunda sun san a wata sau ɗaya suke irin ganawan nan, kuma duka ba su wuce kwana 5 ba da aka yi ganawar. Ba su yi wani jira ba ƙofar da zai sada su da ubangidan nasu ta buɗe. Salim ya fito, fuskar nan har yanzu bata sauka daga fushin ba. Kansa a ƙasa suke gaishe shi. Da kai kawai ya iya amsa musu. Nan suka ƙara tabbatarwa da ba lafiya ba. Few seconds ya tattare ƙarfin shi ya fara magana a hankali. Ina mai ba wa kowa haƙuri akan hukuncin da na yanke. Bai jira cewar su ba, duk da ya ga action ɗin kowa a cikin ya ci gaba da magana. Kowa zai tafi, na sallame shi. Envelope ɗin da ke hannun shi ya bi ya ba kowa ɗaya ɗaya. Duk jikinsu a sanyaye suka karɓa suna jiran ƙarin bayani. Ku yi haƙuri da hukuncin. Dalilin da ya sa shi ne tafiya ta kama ni da gaggawa. Envelope ɗin hannunku kuɗi ne zai isa kowannenku a cikinku ya kama wata sana'a kafin Allah ya sa na dawo. Ina da number kowa a cikinku. In buƙatar ku dawo ya taso zan kira ku. Na gode ƙwarai da ƙoƙarinku, sannan inda wanda na yi wa wani abu tun farkon haɗuwarmu har zuwa yau ya yafe min, ni dai na yafe ma kowa. Duk suka haɗa baki. Ba komai, kuma baka yi mana komi ba, kuma mun yafe, kuma mun gode maka. Ɗaga musu hannu yayi alamar su yi shiru. Shirun suka yi sannan ya ce kowa zai iya tafiya ya haɗa kayan shi, nan da awa ɗaya zan turo a kulle gidan. Nan dai Salim ya tafi ya bar su da muhawara. Baba Shafa ce ke ƙyanƙyasa musu kamar saɓani suka samu da matar gidan shine ƙila dalilin. Kowa tsinewa Sakna yake dan alkhairin da suke samu a wajen mai gidan ba ɗan kaɗan ba ne. Gashi ta yi musu baƙin ciki rana tsaka. Da ƙyar da ikon Allah Salim ya kai kanshi gidan nan ne. Yanayin parking ɗin da ya yi kaɗai zaka san ba daidai yake ba. Hannu kawai yake iya ɗaga ma Masu gaishe shi. Ko da ya shiga cikin gidan, direct sama ya haura. Tsohon ɗakin shi da har yanzu yana a nashin ya buɗe ya shiga. Ɗakin ya yi ƙura sosai, ba kullum ake samun gyara shi ba. Juyawa ya shiga ɗakin Nanne, ba kowa a ɗakin sai ma ƙamshin da ke tashi kamar ba ɗakin tsohuwa ba. AC ɗin ɗakin ya kunna ya saita temperature ta, sannan ya haye gadon Nanne ya kwanciyar shi. Da ya daidaici awa ɗayan da ya ba su ta kusa, wayar shi ya jawo da ƙyar ya yi dialing number ɗin Aliyu. Bugu biyu Aliyu ya ɗaga wayar shi da sallama. "Ya Salim, ina wuni?" Da ƙyar Salim ya amsa shi, yadda ƙirjin shi ke ƙara mishi nauyi. "Aliyu, ka je gidana na Asokoro. In sun gama haɗa kayan su, ka kashe duk wani abun wuta a gidan, ka rufo min shi. Ina gidan nan ne." Bai jira cewar Aliyu ba, Salim ya kashe wayar shi. Mamaki Aliyu ya yi ta yi, anya yaya Salim lafiyar shi ƙalau kuwa? Da ya tuna komi Salim ɗin na yin shi bisa dalili, basarwa ya car key ɗin shi ya ɗauka kai tsaye ya nufi gidan Salim ɗin Sakna. Ko da Sakna ta je gida bata tarar da Momi ba, ƙannenta ne kawai a gidan. Ta baro ɗaya tana zance da wani ɗirkeken sugar dad, ta iske ɗaya na shirin fita. "Ina Momi ta je ne?" "Biki suka je tare da Hajiya Batula." Tsaki Saknan ta yi tana ƙarasawa ɗakin Momi. Tana shiga kayan jikinta ta tuɓe, ta samu towel ɗin Momin ta ɗaura. Ta fito kicin ta cika cikinta da abinci tukun ta koma ta yi bajewarta. A cewarta faɗan masoya hutu ne. Sanda Aliyu ya kawo wa Salim makullan gidan, a nan ne Nanne ta san ma ya shigo gidan. Salim ya shigo inda take bai neme ta ba, ta san da matsala. Makullan ta karɓa hannun Aliyu ta ƙarasa saman da su. Ɗakin shi ta fara leƙawa da ta gani a buɗe. Leƙawa ta ta ga baya ciki. Kai tsaye ta san yana ɗakinta, can ta nufa. "Lafiya kake, Auta?" Taɓa jikin shi tai ta ji zafi rau. "Auta, zazzaɓi kake?" Shiru ba amsa sai dai kai da ya ɗaga mata. "Kuma shine zaka kwanta maimakon ka tashi ku je asibiti?" Bata jira jin ta bakin shi ba, dan ta san ba magana zai yi ba. "Bari in kira Umar ya zo ku je asibiti. Ai ba ka zauna da ciwo ba." Da ƙyar Salim ya janyo maganar bakin shi. "Daga can nake, Nanne. Ki sa a ɗan gyara min ɗakina." Kallon shi Nanne ta, ita ta haife shi kuma ta san halin shi sarai. Juyawa ta yi ta fice a ɗakin tana ba da umarnin a gyara mishi ɗaki. Nanne da kanta ta shiga kicin, butar shayi na ga ta ɗauka, wasu ganyayyaki ta haɗa kusan kala biyar, ta wanke su ta sannan ta zuba a cikin butar ta ɗora. Tana nan tsaye har ya dahu tukun ta ɗauko kofi da tire ta ɗora a kai ta fito. "Tashi zaune Auta, na san ka faɗa ne amma ba wani asibiti da ka je." Ƙoƙarin tashi ya zauna yayi, Nanne ta ɗan taimaka mishi ya tashi. Kofin shayin ta miƙa mishi, shi ma ya san menene, ba musu ya karɓa. A hankali a hankali yake sipping shayin. Nanne na ta nazarin yanayin shi a fakaice. Murmushi kawai ta bayan gama nazartar shi da ta yi. Kamar kullum bata tambaye shi komi ba, sai ma nasiha da lallashi da kuma kalamai masu daɗi da ta rinƙa mishi. A hankali yana shan shayin, maganganun Nanne uwa ta gari na shiga ran shi. Ajiyar zuciya yake saukewa a hankali kuma ƙirjin nashi na saki ba kamar ɗazu da ya shigo gidan ba. Sama, "Dan Allah Hajja ki yi mishi magana. Yanzu ma ya shiga wanka ne na ɗauki wayar shi. Zan mishi magana. Ai karatu yana da muhimmanci, tunda kina da ra'ayi sai a barki ki." "Yauwa Hajiya ta, na gode, Allah ya ƙara girma. Ina gaishe da Yaya Aliyu da Yaya Usman." "Za su ji, Allah ya yi albarka kuma." Cikin murna Sama ta ajiye wayar, ta san in Hajiya ta yi magana Baba na yarda. Saɗaf saɗaf ta fito da gudu daga ɗakin ta faɗa nata ɗakin da gudu. Akan idon Ummanta komi ya faru. Murmushi Umma ta yi ganin yadda Sama ke murna. Bata san sun riga da sun gama magana ba, kawai sanar da ita ne ba su yi ba. "Samha," Umman ta ƙwala mata kira. "Gani Umma." "Ki yi ki shirya, na san Maryama da Dillaliyar suna hanya, kar su zo baki shirya ba, su yi ta jiran ki." "To Umma, Baba nake jira ya fito sai in shiga." "Ah, wani baban kuma bayan wanda ya fito tun ɗazu?" "La, ban san ya fito ba, bari na ciro kaya." Da sauri ta koma ɗakin ta ta ɗauki zani da madaidaicin hijabi. Bata wani daɗe ba ta fito ɗaure da zanin da kuma hijabin. Shafa man Habibanta tai, sannan ta ɗan shafa humra a hammatarta. Daga mai sai humra, ba ta wani zafafawa a shirinta. Kamar kullum shigar da ta saba yi ta yi. Kafin ta gama shirin, Inna Maryama da Dillaliya da ta samo musu sun iso. Tana fitowa sallama suka yi wa Umma suka ɗunguma zuwa gidan Sahabi mijin Asiya. Babban layin ba kowa kamar an yi shara, wasu sun je gona wasu kuma sun tafi kasuwancinsu. Suna tafe motar da Dillaliya ta zo da ita tana bin su a baya. Da yake gidan ba wata tazara sosai, don ma sai an yi zagaye. Ko da su Samha suka isa gidan gabanta na ta faɗuwa, inda a nata ra'ayin ne ma.
Ba za ta zo ba, ba don tana son ta ɗauki kayan sawanta ba, da ba abin da zai kawo ta. Da sallamarsu suka shiga gidan, amma shiru ba motsin kowa sai kukan tumakai. Kai tsaye sashin Sahabi suka nufa, ko da suka shiga ɗakin Hasiya a buɗe yake amma ba su ji motsin kowa ba. Ɗakin Samhar an ɗaure shi da irin wayar nan. Hamdala suka yi da Allah ya sa ba kwaɗo ba ne a ƙofar. Da hanzari Inna Maryama ta kwance wayar. Suka shiga ɗakin. Shirgin Sahabi ne ta ko'ina a ɗakin, ya baza wasu a kan gado, wasu kuma a ƙasa. Cikin mintuna kaɗan suka tattare kayan shi a gefe, sannan suka fara haɗa kayan sama. Tun can an gama ciniki da dillaliyar, da kanta ta fita ta kira mai motar da yaron shi suka fara fitar mata da kayan gadon. Sif mai shida sai gadon 6 by 6 da katifar shi dandamemiya, nan da nan suka kwashe. Inna Maryamu da Samha sun gama tattara wanda za su tafi da shi su ma. Hatta da ledar tsakar ɗakin sai da Samha ta ce wa dillaliyar ta ɗauka. Jakar bakwan da Samha ta gani na Sahabin an saka ta a gefe ta janyo da niyyar zuba wasu kayan nata a ciki. Zazzage mishi kayan ciki ta yi. Daga can ƙasan bayan ta zazzage kayan, kuɗi suka faɗo nannaɗe da kyauro. Har ta aje mishi kuɗin ta gama kwasar abin da za ta kwasa, don su Inna Maryama sun gama ɗaukan komai sun yi waje. Ita ma har ta fito ta koma ta ɗauki wannan kuɗin da ta gani nannaɗe. Ƙirga su ta yi tas, 33,200 ne cif.
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene ne a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.